بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da dawowa a wannan masallaci na Gidan Zaki wanda yake wannan gari na Amarawa a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto, jiha mai albarka, inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. A yau muna 14 ko ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris, miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin Suratul Nisa, kuma muna cikin tafsirin aya ta 34, wanda muna daidai tsakiyar aya sai lokaci ya yi muna halin nashi. Haka za mu tashi daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ina ne? Wallati takhafuna nushuzahunna ko? Nan ne za mu tashi insha Allah. Rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Na'am.
إن الله كان عليا كبيرا.
To, mun fassara a jiya. Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i." Mazaje suke kan tsaye akan mataye, suna kula da su, suna tallafa musu, sun zama musu garkuwa. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashi, Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da sun ka ciyar daga dukiyoyinsu. Sai Allah ce fasalihatu, mataye nagari, qanitatun, masu biyayya ne ga mazajensu, hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye abin da yake fake ne, bima hafizallahu, saboda kiyaye wadda Allah yayi. Sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron taurin kansu, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, wa'azuhunna, ku kaurace musu idan wa'azin bai yi amfani ba, fil madaji'i, sai ku kaurace musu a wuraren kwanciya, wadribuhunna, ku buge su bugu na ladabtawa idan kauracewa bata yi amfani ba. Fa in atanakum, amma idan suka yi muku biyayya, fala tabgu alaihin sabila, fala tabgu, kada ku nemi sabilan, wata hanya ta cin zarafi, alaihinna, akan su. Inna Allaha kana aliyan kabira, lalle Allah ya kasance maɗaukaki mai girma. A jiya mun yi bayanin faɗin Allah bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu. Sannan kuma aya ta zo ta bayyana mana cewa mata sun kasu kashi biyu, akwai as-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaib, akwai as-salihat, wato mata nagari wanda Allah ya siffanta su da sifofi guda biyu, ga su qanitatun, masu yawan ibada, masu abin nan kai, masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil ghaibi, gashi kuma suna kiyaye dukiyar mazajensu, sannan suna kiyaye kawunansu. Sai kaso na biyu wanda za mu tashi a kai su ne wato mata masu taurin kai ga mazajensu, saɓanin mata masu biyayya ga mazajensu. To in an ka haɗa ka da ya taurin kai, ya za ka yi rayuwa da ita? To shine sai Allah ya shimfiɗa maka hanya ta yadda za ka yi da matar da aka jarabe ka da ita mai taurin kai. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matayen da kuke jin tsoron taurin kansu. Wato ya ce nushuz yana da ma'ana a wurin Larabawa, abin da ake kira ma'ana ta lugha, sannan kuma yana da ma'ana wajen malaman Alƙur'ani mai girma ko malaman tarbiyya. Don haka a yaren Laraba in an ce annushuz, ana nuhin al-istiqsa wal imtina wa tarafu, wato shine taurin kai da tsaurin kai da ɗaukar kai. Amma istilahi idan aka ce annushuz, sai malamai suka ce huwa ma'siyatul mar'ati zawjaha, mace ta saba ma mijinta marmakon ta yi masa biyayya kamar yadda shari'a ta karantar a matsayinta na mace ta gari, sai ta canza suna daga mace ta gari ta koma nashiza, mai taurin kai, tana saba ma mijinta. Fima farada Allahu alaiha min ta'atihi, tana saba ma mijin ga abin da Allah ya wajabta mata na yi wa mijin biyayya. In ya ce ta yi, ta ce ba za ta yi ba. In ya ce ta bari, ta ce ba za ta bari ba. Wa izharu bughdaha lahu, kuma tana nuna kyamata ga mijin, wanda kuma ba tilasta ta aka yi sai ta auri mijin ba, a'a, bisa so ta auri mijin, amma akwai dalilin auren shi, kuma wannan dalilin bata samai ba, wanda kuma ba wai saboda wannan dalilin ake aure ba, ita adda wannan dalilin ko ita adda wannan manufar, to sai bata cimma manufarta ba, sai ta zo tana saba ma mijin, tana kuma nuna masa ƙiyayya. Wartifa'uha bil kalami alaihi, in suna magana za ta daga murya sama muryarsa, tana ci masa da zarafi. Wa rabtuhu fil firash, ƙarawa da ƙarau ba ta yadda ya kusance ta. Waɗannan kaso na biyu su ne mata masu taurin kai, wato waɗanda Allah ya shimfiɗa mu da yadda za mu yi tahiya da su. Ibn Kasir yake cewa wa nushuzu huwa al-irtifa fal mar'atu nashiz, macen da za a ce mata mai taurin kai, mai ɗaukar kai, mai tsaurin kai, iyal murtafi'atu ala zawjiha, ita ce wadda take ɗaga ma mijinta kai, tana ganin ta fi shi saboda takwalci irin nata. Attarikatu li amrihi, ita ce wadda in mijinta ya bata umarni ba ta yi. Wal mu'ridatu anhu, ita ce wadda take fito na fito da mijinta. Al mubghidatu lahu, wadda tana nuna masa kyama. Wannan ita ce ake kira annashiza. A taƙaice dai, in an ce annashiza, sabanin as-saliha. Ya Allah ce fasalihatu qanitatu hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. An ƙare muna bayanin mata na gari waɗanda insha Allah aljanna za su je, saboda sun gyara tsakaninsu da Allah kuma sun gyara tsakaninsu da mazajensu. Da sai aka zo ana mana bayanin mata 'yan taurin kai, wanda shine muka yi ƙoƙarin faɗar ma'anar taurin kai a wurin Larabawa da kuma a yarenmu na addinin Musulunci. Sai dai shi wannan taurin kai, malamai suka ce yana da nau'uka daban-daban, ba wai nau'i ɗaya ba ne, amma kuma akwai ƙa'ida da take tara wato duka waɗannan nau'uka. Shine ma ya ce wa yajma'uha ma'ana wahidun. Akwai wata ma'ana da kowane taurin kai na mace yana iya shiga ƙarƙashin wannan ma'anar. Wace irin ma'ana ce? Wa huwa isyanul mar'ati li zawjiha, shine sabawar mace ga mijinta. Duk matar da take saba ma mijinta, sunanta nashizun, yar taurin kai, yar ɗauka kai. Wamtina'uhu amma yajibu alaiha, tana hana ma mijinta abin da yake wajibi ta bashi na biyayya da abin da shari'a ta sanar, al'adarmu ta tabbatar. Wannan ita ce ka'idar da za a amfani da ita. Fito da mijin, tana ƙin yi masa biyayya cikin abin da shari'a ta ce a yi ma mijin biyayya, kuma al'adarmu ta tabbatar da wannan. Amma kuma malamai sun ambaci wasu kamannu guda huɗu wanda kowace mace take da wannan kama ko ɗaya daga cikin waɗannan kamannun guda huɗu, sunanta nashizun, imra'atun nashizun, mace mai taurin kai, mace mai tsaurin kai, mace mai ɗaukar kai. Na farko, an tamtana almar'atu nafsaha min az-zawj bighairi haqqin. Macen ko matar ta hana ma mijinta kanta kun ba tare da wani dalili ba. Mijinta su sunna wanda ya biya sadaki, ya gina mata muhalli, yake ciyar da ita, yana lura da ita, duk abin da an ka ɗora masa na haƙƙi daidai gwargwado, in ba uzuri ba, yana sauke wannan haƙƙin. To amma kuma sai rashin sa'a da ya taurin kai, sai ya zamo in ya neme ta kwanciya ta aure sai ta ƙiya. To wannan mace har auren Allah sunanta nashizun, ya taurin kai, kuma Allah ya faɗi yadda za a yi da su. Kama ta biyu, an takhruja min al-manzil bi ghairi idhni az-zawj, ta riƙa fita daga ɗakin mijinta ba tare da izini ne ba. Duk matar da take hita gidanta ba tare da izinin mijinta ba, lalle tana cikin matan da ake kira 'yan taurin kai, waɗanda Allah ya faɗi yadda za a yi da su. Wannan sai mu iya cewa kamar inda an ka hito a baya kenan. Yanzu kan Allah ya sauke. Shekarar jiya mun yi karatu, mun yi bayani fita wadda mata ka yi kusan yanzu wato ainihin ta zama kawa gare su, wanda ba daidai ba ne. Malamai sun lisa yawan fitarki ba da izinin mijinki ba, kun ba tare da wata lalura ba wadda shari'a ta yarda da ita, karɓaɓɓa a harkar zamantakewar, to kina cikin mata 'yan taurin kai. Wani bawan Allah, matar shi ta je wasu bayanai, sai ta zo tana faɗa mai, tana tambaya ce wai gaskiya ne yana daga cikin abin da namiji bai so ya zo gida ya iske mata ce ba ta nan? Kun san amsar da ya bata? Sai ce a in dai akwai mazan da ba su sa haka nan, ni kan ban da ni. To sai aka tambaye shi, misa ka ce mata haka nan? Saboda duk namijin albarka yana bakin cikin, bai jin daɗin ya zo gida ya iske matar shi ba ta nan kuma ta fita ba tare da izini ne ba.
Sai ce to abin da ya sani mata haka, ka san mutane ne waɗanda wasu lokuta ba zaman lahiya suke nema ba, ko kuma haka kawai suna son su kuntata ba. To in ta gano wannan tana daga cikin abin da ban so, to ran da ta tashi saba abin kawai sai ta hita wata, in zo in iske ba ta nan. Shi ma ya hikima ko bai ba? Ya yi irin tashi. Kamata uku daga cikin kamannun da in mace ta siffantu da wannan kama tana cikin imra'atun nashizun, mace mai taurin kai, an tu'asira zauja zaujaha tarfa'u sautaha ala sautihi. Mace ta riƙa yi ma mijinta wato a taurin kai, wato babu abin da zai nema wurin ke same shi cikin sauƙi. In yayi magana ta ɗaga sautin ta bisa sauti ne, wato udhihi bil qawli wal fi'li, tana iya cutar da shi da dukkan abin da ta ga dama na magana. Ba wata muguwar magana da ba za ta iya faɗa ma mijinta ba, ba wani mummunan aikin da ba za ta iya wa mijinta ba. Wannan ita ma mace ce wadda ake kira annashis. Ta huɗu ko sifa ta huɗu ko kama ta huɗu, an tujiba zawjatu talaba zawjiha karhan wa ghadaban. Mace ta zama duk lokacin da mijinta ya nemi wani abu wurinta, to za ta yi wannan abin, amma tana mai kyama, tana mai hushi. Babu abin da zai sa ta ta yi mai cikin farin rai da daɗin rai, sai ta muna da fuskarta, sai ya ji ba daɗi a lokacin da yake kallonta da take mai wannan aiki. Ba da an kanat adatuha an tujibahu bi talaqatil wajhi, wanda ce inda an ka hito in yassa ta aiki ko ya nemi wani abu gare ta, za ta yi wannan abin cikin sakewa da farin rai. Yanzu kuma sai ta canza. Wannan mace ita ma tana cikin wato matan da Allah ya kira wallati takhafuna nushuzahunna. Wannan nushuz da ake magana, kiyo ko taurin kai na mace, to fa yana da mummunan sakamako tun a nan duniya. Daga cikin mummunan sakamakonsa istihqaqul ismi. Duk matar da take ma mijinta taurin kai, take hana masa kanta, take hita daga gidanta ba tare da izini ne ba, da sauran abin da an ka fassara annushuzu da shi, to ta cancanci zunubi. Li'anna nushuza haramun shar'an, domin taurin kan mace ga mijinta shari'a ta haramta shi. Zaka duk lokacin da ki ɗaya daga cikin waɗannan kamannu da an kali saho, ki siffantu da wata kama daga cikin waɗannan kamannu da an kali saho, to kina nan kina samun zunubi a wurin Allah madaukakin sarki. Sai in kin tuba ga Allah, ke tuba zuwa ga mijinki, sannan a dakatar da rubuta miki zunubi, a shahi kuma wanda an ka rubuta. Abu na biyu, jawazu ta'dibi. Duk matar da take mai taurin kai, addinin musulunci ya halattar da tarbiyyantar da ita da ladabtar da ita, kamar yadda za mu ambata, ta hanyar wa'azi ko ƙauracewa ko bugu wanda ba mai sa biki ba a sashen lokuta. Na huɗu, duk matar da take da taurin kai zuwa ga mijinta za ta yi hasarar abin da ake kira al-ihsan, kyautatawa. Domin shi kyautatawa mafi yawanci abin da yake kawo shi kyautatawa da wanda aka kyautatawa yayi. Sai zama Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Ita shi fa ihsani, kyautatawa, baya da wani sakamako sai kyautatawa irin shi. A wani wuri Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan sakamako ne aka yi muku saboda kun yi kyakkyawa, sai Allah ya gode muku. To haka duk matar da take ma mijinta taurin kai za ta haramta ma kanta alkhairan wannan mijin nata. Amma idan ya zamanto kina biyayya zuwa ga mijinki, mijinki bai san lokacin da yake kyautata miki ba saboda wannan biyayya. To sai aka ce fa in raja'at az-zawjatu an israriha ala nushuz, idan mace ta zamo mai taurin kai ga mijinta sai kuma ta tuba ta dawo, saqata ma tarattaba ala nushuz. To duk abin da an kali saho wanda an kace duk matar da take taurin kai za ta same shi, wannan kuma wato ainihin ya riga ya ruguje. Mana abin da za mu yi sahowa na yi mata wa'azi Da ƙaurace mata da bugunta, dukkan su an dakatar. Allahumma sai wa'azi, saboda shi koyaushe ana ci gaba da yin shi, li'annahu min at-tanasuhi ala alkhairi wa la yadur bizawja. Yana daga cikin rangwame da zamantakewa ta gari da ake yi da mace, a yi ta yi mata nasiha da wa'azi koyaushe, kuma ba ta jin wata cutarwa ake mata, saɓanin bugu ko kuma ƙauracewa. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa: wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke tare da su kuna zamantakewa ta aure, amma kuma kuna jin tsoron su birkice muku, su zo muku da taurin kai da tsaurin kai da ɗaukar kai, su zama muku takadaru. To yanzu ga hanyar da za ku bi da su. Hanya ta farko, Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Allah madaukakin sarki ya ambaci kalimar wa'azi, ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Me wa'azi? Sai aka ce shi fa wa'azi yashmalu al-kalama ala wajhi at-ta'aqqul, magana ce za a zo da ita a hankalce cikin natsuwa, thumma ala wajhi at-takhwif min iqabillahi ta'ala. Sannan lokacin da ake wa'azi za a tsoratar da mutum azabar Allah saboda aikin da yake ba daidai ba ne. Wal wa'izu da'iman yakunu mushfiqan ala man ya'izuhu. Kai mijin da an kace ka yi wa matarka wa'azi, to ga siffar mai wa'azi. Ko yaushe ana son mai wa'azi ya zamo mai tausayawa ga wanda yake ma wa'azi, walaysa qasiyan alaihi aw munzirihi, kada ya zamo mai taurin kai ga wanda yake ma wa'azin, yana munana mai kalmomi ko kuma wato ya riƙa yi masa gargaɗi. Kai bawan Allah da an ka jarabe ka da mace marashiya kirki, wanda kai ka san cewa inda an ka fito matarka ta gari ce, to sai ta siffantu da wannan sifa ta anshuz, ta rashin kirki da taurin kai. Yanzu kafin ka ɗauki kowane mataki, ɗauki matakin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya tsara ma, shine ka yi mata wa'azi, ka tunatar da ita Allah, ka tunatar da ita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka waɗa mata irin wannan yanayi da take ciki. Yanayi ne wanda zai iya kai ta wutar jahannama, yanayi ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Yanzu a hakan da take, Allah na iya hushi da ita, kuma tana neman tallahin Allah da rahamarsa da jinƙansa a daidai lokacin da kuma ta shiga inda Allah zai hushi da ita. Kaga ba maganar tallahi ko rahama ko jinƙai. Don haka ki ji tsoron Allah ki gyara. Malai ce fal wa'azu yahmilu ma'anar rifqi wal lin. Indai an ce wa'azi za a yi, sai ba an tausasa, washafaqati wal hanan wan nush wal muhabba, sai an nuna soyayya, wa izhar al mawadda wat tadhkir bi awaqib al umur. A riƙa tunatar da wanda yake ma wa'azi ƙarshen aikin da ka kai fa wallahi ba zai maka daɗi ba, ba zai yi maka ɗa mai ido ba. Wal huququl wajiba ala zawja, kana matarka wa'azi ka tunatar da ita haƙoƙin da suke wajibi akan ta naka. Wa aidan yashmalu alwa'zu ma'rifatul asbab nushuz, shi mai wa'azin ya kamata ya san dalilan da yasa wannan mata take masa taurin kai, wanda ba al'adar ta bace can inda an ka hito, wa muhawalatu ijadi hululiha, sai ya samu hanyar da zai walwale waɗannan wato wannan taurin. Duk wannan salo ne wanda ya kamata a ce an bi. Wa adatan alwa'izu ma yulamisu qalba man ya'izu. Mafi yawanci shi fa mai wa'azi in yana wa'azi ana sai amfani da dubaru ta yadda zai kai ga zuciyar wanda yake ma wa'azi, kada ya zamo duk maganganun da yake faɗa suna bi bayan kunne ne. A'a, sai a sake dubara. Duk lokacin da kake magana da mutum kaga ya ƙi baka kulawa ta musamman, to sai ka sake salon maganar da kake masa, sai ka kalli matsayin shi, me ya fi so cikin maganganu, sai ka ɗauko mai abin da yake so. Misali, mu ɗauki ɓangaren yara, yaran yan firamare, ɗauki firamare 5 ko firamare 3, kana musu nasiha ko karatu, sai kaga sun ƙi kulawa, sun ƙi baka wato ainihin kulawarsu. To a daidai wannan lokaci ce musu, bari in baku wata kissa. Kana faɗar kalmar kissa, zaka ga kowa ya bar abin da ya kai ya dawo zuwa gare ka. Haka ne jama'a? To haka ita ma matarka lokacin da kake mata wa'azi, Kaga ta ƙi baka kulawa, to a matsayinka da ka daɗe tare da ita, wanda ka santa, ɗauko wani abu wanda tana son sa, sai ka gabatar da shi, za ta dawo ma da kulawarka, da kulawarta, sai ka yi mata da tasiri a cikin zuciyarta. Akwai wani malami, mun ɗauko bayanin karantarwa, akwai wani malami yana karantarwa, sai ga wani yaro yana, me sunanta, sowa a cikin aji. Fito da Hausa menene shi? Shewa a cikin aji. Yana shewa. In malami ya wayo ya ce, "Wane ne ke shewa?" Sai duk ɗalibai su ƙyale shi. Takadaru yan sakandare, SS3. Ya ci gaba da rubutu, aka sake kuma wannan shewa ɗin. Ya sake dawowa ya tambaya, "Wa ke shewa?" An ka ki amsa ba. A karo na uku ya ce, "To shi kenan, za mu daina karatu, amma kuma zan ba ku wata kissa." Ya ce ɗaliban zai ba su wata kissa, sai kowa ya aje duk abin da yake, aka dawo mai da hankali, saboda ɗalibi yana son kissa. Sai ke cewa wata rana yana tafi cikin motarsa, sai ga wata tsohuwa ta ɗauko itace. Sai ya tsaya, sai ya ɗauke mata wannan itacen, ya ɗora cikin motarsa, ya buɗe mata gambu ta shigo, ya kawo ta gida. Bayan ya saukar da ita, sai ta ce, "Ya ɗana, da Allah ne aikinka?" Sai ce, "Karantarwa ne." Sai ta ce, "Wace makaranta?" Sai ya faɗa mata makaranta, to wannan makarantar da yake karantarwa. Sai ta ce, "Ikon Allah, kaga ko ina da jika a makarantar, kuma wannan jika nawa yana yawan shewa a cikin aji." Sai duk ɗalibai sun ka kalle shi, ya ce, "Ok, kai na kenan, to taso." Da miya ka kama shi? Da kissa ta hikima. So da haka lokacin da kake magana da mutum, kana iya ƙoƙarinka wajen yi masa wa'azi, ya gane ya ƙi ya gane, ɗauko mai inda ya fi ƙwarewa, inda yake so. Ana fahimta ku? Inda ya fi so, sai kai mai wa'azi, wato kai shimfiɗa, sai kai mai wannan wa'azi. Sannan kuma wato kamar yadda ya zo a cikin hadisin Irbad ibn Sariya, yake cewa manzo Allah ya mana wa'azi, sai ya ce mau'izatun baliga, wa'azi mai shiga zuci wanda sai da aka yi hawaye. Ka kalli mau'izatun baligatun, wa'azin da yake mai shiga zuci wanda sai da an ka hidda hawaye, aka zubar da hawaye. So wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli yanayin, ya zaƙulo ma'ana, ya zuba ta a cikin wasu lafuzza wanda suka dace, sai ya ba sahabban. Yana faɗa musu, sai ga kuka, suka ce, "Ya Rasulullah, wai ko daga wannan wa'azi shikenan? To dan Allah kai muna wasiya, faɗa mana wata kalma mai muhimmanci wanda za ta amfane mu." So ana ƙoƙarin lurar da kai yadda za ka yi matarka wa'azi. Kuma ba dole sai kana da aya ko hadisi ba, a'a, dama an ce wa'azi ana ne wato kai maganganu masu shiga zuciya ga wanda kake tunatarwa ɗin, sannan kuma waɗannan maganganun su ƙunshi tsoratarwa da razanarwa. Ba lalle ba ne sai an karanta Alkur'ani ko hadisi. In Allah ya taimake ka kana da aya da ka karanta, in Allah ya taimake ka kana da hadisin ka karanta, sannan ko kana da ayar da hadisin, ya kamata ka kalli wanda kake mawa'azin, ya dace ka karanta mai aya ko hadisi. Akwai matar da in ka karanta mata ayar ko hadisi, wala ƙara bishirewa za ta yi. Za ka ƙara ka bata misali, ka kwatanta mata, mai yawa ƙila za ta gane. Kuma so da dama za ka zo ka yi mata wata wa'azi, sai ta ce, "Ai kai ma nan ba daban ba ne, kai nan daban nan." Haka take cewa. Ma'ana ai in ina wani abin da bai dace ba, kai ma kana wani abu wanda bai dace ba. To sai ka faɗa mata cewa ba sharaɗi ba ne sai ka bar dukkan sabo sannan ka yi mutane wa'azi. In dai sai ka bar dukkan sabo sannan ka yi mutane wa'azi, in an cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, faɗa min cikin wannan al'umma wa zai mutane wa'azi? Akwai shi? Babu shi. Idza lam ya'iz fi an-nas mudhnibun, wa man ya'iz an-nas ba'da Muhammadin? In dai ba mai zunubi bai wa mutane wa'azi ba, to wa zai wa mutane wa'azi banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Zaka ka wada mata, ni ban ce miki masumi ba ne. Zaka idan kika kuskure na, ba laifi ki zaunar da ni ki faɗa mini cikin hikima kamar yadda nake karanta miki cikin hikima, kuma zan karɓa da izinin Allah. Sannan ku maza da kuke wa'azi, ku lura tsarin Allah ne, wa'azi an kace a gabatar.
Za ka kai ya zamanto akwai faɗa a ciki. Wa'azi daban, faɗa daban. Mafi yawanci tsakaninmu da iyalinmu faɗa ya yi yawa, magana kwatanci babu shi. Faɗa, duk abin da ake muna ba daidai ba, to faɗa za mu yi. Shi yasa har ya zama muna wato ainihin al'ada. Zai faɗa da sahi, yayi da rana, yayi da murici, yayi da uwar gidan, yayi da ta biyu, yayi da ta uku, yayi da yaran gidan. Kullun cikin jirali yake, kullun cikin faɗa yake. To in dai faɗa ne, za su saba da wannan faɗan naka, kuma ya zamanto babu su barin abin da ba ka so sai in kana nan. Amma in ka gwada musu Allah, to ko ba ka nan sai su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Aka kowane namiji mai wa'azi ne, amma ga mata ce. Ko da ba ka tara jama'a kana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to kai fa mai wa'azi ne a gaban wannan matar ta. Kuma ko da malama ce, kai ko ba ilimin kake da shi ba, cikin abin da take karantawa za ka iya samun dalilin da za ka kafa mata hujja. Saboda ƙarfin hankalin ba guda ba, tunanin kuma tafiyar shi ba guda ba. Za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen bin tsarin da Allah ya ce. Zai wani ya ce, kai, ai ba su jin wa'azi, ba su jin wa'azi. To wanda ya yi su ya fi ka sanin su, kuma shi ya ce ka yi musu wa'azi. Don haka me ya kamata ka yi wa'azi? Muna da irin wannan ɗanyen hukuncin da muke wa mutanenmu. Kana tare kila da waɗanda ba su fahimce ka ba, kuma kana son su fahimce ka. Misali, mutanen da muke tare da su, kana da awar sunna, ga wani can shi'a yake, kana da awar sunna, ga wani can yana bin ɗariƙar sufanci, kuma kana son ya dawo a matsayin shi na ɗan shi'a ya zamo ahli sunna irin ka, kana son ya dawo a matsayin shi na ɗan ɗariƙa ya zamo ahli sunna irin ka, amma kana tallata masa hajar ka, ba ka tallatawa. In ai magana ce, kai, ba su gane wallahi, ko kai dai kai ba su gane. To kai an kai ka gane, injiminka da nasu daban, halittarka da nasu daban. Wa ya ganar da kai? Allah. Wa ya ce? Shi ya ce wa waɗannan ba su ganewa. Akwai waɗanda an ka ce ba su ganewa kuma su gane ba sun ka mutu. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Suka yi musu hukunci su Abu Jahal da sauransu, kuma su gane ba suka koma ma Allah. Amma banda su babu wani da an ka ce ma bai ganewa. Za ka tallata addininka, ka tallata aqidarka. Akwai waɗanda muke hulɗa da su waɗanda ba musulmai ba, suna nan ana samun su daga Ibo, daga ƙabilar Ibo da Yarbawa da Tibi da Idoma da dukkan ƙabilolin da muke tare da su, ana samun waɗanda ba musulmai ba, amma muna tallata musu addinin musulunci. A matsayinka na musulmi sai ka shekara 20 kana sana'a ta kasuwanci ko mu'amala da wanda ba musulmi ba, amma ka kasa karanta mai addinin ka na musulunci, ka kasa. Yayi mana ci kai, mutanen nan taurin kai gare su, ba su ganewa. To waye ce ma sai sun gane? Kai abin da an ka ce ka iyar da saƙon Allah, balligh ma unzila ilayk. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ma ta iyar da wannan addini, kawai ka iyar, ka yi bayani. In Allah ya ga dama sai ya shirye da shi. Iyaka iya bayani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga musu bi bayani shi wajen babbansa, amma bai musulunta ba. Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma kuma a wani wuri ai an ce wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim, kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya aka yi waɗannan shiryan guda biyu suka sha bamban? Ta farko da aka ce manzon Allah bai yi, ana ne a shiga zuciya a sa mutum lalle sai ya karɓi gaskiya, wannan aikin Allah ne. Ta biyu da aka ce manzon Allah yana yi kuma mutanensa suna yi, al'ummarsa suna yi, ana ne a yi bayanin shirya. Fa amma samud fa hadainahu, yi musu bayanin shirya, fasahabbul ama alal huda. Wannan aikin kowa ne, babu ruwanka kana tare da wanda bai gane aqidar ka ba, tallata masa aqidar ka. Wani ga haja ta kana sai me hajar ka? To aqidar mu imani da Allah da manzanninsa da ranar lahira da kaza da kaza da kaza da kaza. Muna son sahabban manzon Allah, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka karanta masa aqidarka. Wani ga aqidar mu, me aqidar mu? Mu manzon Allah kawai yake gaban mu. Duk wasu shehunnai da imamai da wasu shugabanni muna bin su ne idan sun yi koyi da annabi, idan ba su yi koyi da annabi ba sai mu yi watsi da su. Wani ga aqidar mu, me aqidar mu? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Ka yadda da Annabi Isa? Eh, mu ma mun yadda da Annabi Isa. Ka yadda da Annabi Muhammad? Sai ce a to me yasa ba za ka yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Allah ne ya aiko shi, Annabi Isa ma ya yi bushara da shi. Ya jama'a, wajibin mu ne mu tallata addinin mu ta hanyar wa'azi ga dukkan kowa. Don haka matarka da kake mata wa'azi, ka yi mata wa'azi ta shirya. In Allah ya kaddari ta karɓa, za ta karɓa. In bai kaddara ba kuma, an faɗa ma mataki na gaba da za ka je. Da haka magana cewa ba su ganewa, wannan magana ka ce, ba ta Allah bace, ba ta manzon Allah bace. Don inda ba su ganewa, da Allah bai ce a yi musu wa'azin ba. Haka a yi musu wa'azi. Idan wa'azin bai yi amfani ba, kayi kayi kwatanci, kayi iya ƙoƙarinka, kila ba kai kaɗai ba, sai da ka gayyato ustazun shi ya koya ɗan taɓa. An fahimta ko? Wani bawan Allah yana aure da wata boya Allah, ta yi wani abu, ta rance mai da Allah ba ta yi ba. To shine sai ya gayyace ni, wai ko wataƙila za ta ɗan sududa. Na zo na ɗan kwatanta mata, ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba ta yi ba. Ni ce in ya ce, ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba ta yi ba. Ni ce kai, musulmin ƙwarya bai wa rantsuwa bisa ƙarya. Dan sai ni ce yi haƙuri, abin nan dai da ta ce ba ta yi ba, ta yi shi ba, ya ɗau, ba sai an buɗe abin ba. An bayyanta ko? Yayi kawai ya ɗau haƙuri. Can wata rana suna zaune zaman lahiya, an daidaita, sai ta ce wai ka san abin nan da nake bai ba, wallahi ni ne shi. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ki ramce ma malam wani cewa baki ba? Ta ce ai duk ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin zuciyarta sai ta ce insha Allah. Don haka idan wa'azin bai yi ba, to sai Allah ya ce wa hajuruhunna fil mabaji, ku kaurace musu a wuraren kwanciya. Wannan shine mataki na biyu. In mataki na farko bai yi amfani ba, sau da yawa za a iya samun mai busassar zuciya, mai kyankyasassan zuciya, wadda ba ta sauraron faɗin Allah ko manzon Allah bale kwatancinka. Don haka a daidai wannan lokacin to sai a je zuwa ga mataki na biyu, shine na ƙaurace mata, a bar kwanciya da ita, ya ba ta baya a lokacin da suke kwance. Wannan ƙauracewa malamai sun ce tana da kaloli daban-daban. Kalarta ta farko, almudajatu fil firash, ka ƙaurace mata a cikin shimfiɗarta. Ku raba shimfiɗar, kai rabi ita rabi. In ta kusanto ka, ka ɗan jaye. Haka dai in ka ga tana matso ka, kana jayewa, ƙarshe ma sai ka bar mata shimfiɗa. Wataƙila za ta iya gyarawa, domin akwai dangin matan da ba su iya haƙuri ba tare da sun zauna da mazansu ba. Wannan abin zai iya cutar da ita. Sai ta ce to in dai don ɗan laihin da ni ma na don Allah dai ka yi haƙuri. To kaga an wuce wuri. Bata ji Allah ya ce ba, manzon Allah ya ce, amma ta ji wannan yaran da ƙauracewa. Kala ƙauracewa na biyu, at-ta'amulu ma'aha, duk wata mu'amala da ita sai ka yanki, ka daina mu'amala da ita. Ina kwana, lafiya kalau. Rainin ta baka sa ta aiki. In kana da yayanka sai ka yi ta sa su aiki, ko ka sa kishiyarta in dan bala'i kake, ko ba haka ba, wataƙila ta gyara. Wa adamil hadithi ma'aha, baka ko hira da ita, limuddatin la tazidu salasata ayyami, amma kuma a zangon da kai ya wuce kwana 3. Kwana 3 baka bata labarin komai, baka sauraron labarin. In tana da kishiya kana zuwa ko abin zama da ka zo sai ka kira sunanta. Talatu, ta ce na'am, yau wani abu ya faru. Me faru? Shiga daga in baki labari. Kawai abin da ake so kai mi ka kora mata zuciya ta tuba ta bari. Ba da gangan kake yi ba, saba ma ta yi, kana son ta gyara. Shi a dalilin wannan kwana ɗaya, kwana biyu, ka yi irin kwana 3 ta ɗan gyara, in ba taurin kai bace. Wal ghayatu shar'iyya min dhalika tatamathalu bi ta'dibi az-zawja wa ish'ariha bi khuturati tasarrufatiha. Wato a manufar shari'a shine wato a dai nuna mata ta yi kuskure, kuma abin da take ciki yana da hadari.
Walaysa bi qasdi idlaliha, ba ana yi ba ne domin a wulakantar da ita, aw ta'ali alaiha, ko a nuna mata girman kai da ɗaukaka. Sai ma ne ce wa yushtaratu fi hijril firashi, sharadi ne in za a kaurace ma shimfiɗar ta Allah ya zida an muddati arba'ati ashhur, kada wuce wata 4. Dan bayyanta ko alladhina yuluna min nisa'ihim, to kada a wuce awa 4 ila'i awa, kada a wuce wata 4. Wa alla yu'zi ila ayi mafsada, kuma kada wannan kauracewar ta kai zuwa ga wata mafsada, wata banna ta daban. Domin in ka kaurace mata kuma ta ki gyarawa, kuma ga lalle wato da hali irin nata ba ta ya hankurewa, to kaga sai a ɗauki mataki na gaba. An bayyanta ko? To in mun ka kalli wannan aya da Allah ya ce wa hajuruhunna fil madaji, malamai suka ce daidai wannan akwai gabar da akwai wata fa'ida ko abin nan, wani darasi da ya kamata mu ɗauka. Wani darasi? Anna tamamul ishra an yakuna ar-rajulu ma zawjatihi fi firashin wahid. Ana son koyaushe namiji ya riƙa kwanciya da mata ta a shimfiɗa ɗaya. Ba wai magana a yi mashin hida a koma gihi ba, kai ba a zuwa inda kake, ba daidai ba ne. Akwai mazajen da haka suke. Wata boyar Allah tana ba mu labarin su uku suke ga mijinsu. Idan ya shigo, ba lalle ba ne su san shigowar shi, amma haka zaki kirdado. In ki kuskure ya ruhe ɗaki ne baki shigo ba kuma shikenan, sai bayan kwana 3. Haka zai kwana shi kadai, ba daidai ba ne. Tunda Allah ce wa hajuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a wuraren kwanciya, kenan asali a kwanta tare. Shine ma yake cewa lakin wa haka za kana hadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da kace kai shi kake biya haka yake. Sai ma ya ce lakin la ba sa ahyanan an yanama ala sarihin wahdahu, babu laifi wata rana ya ce ka ni dai ina son kwana ni kadai, yi hankuri keji, sai ta ce ba matsala. Wa illa fal aslu an yakuna ar-rajulu ma zawjatihi fi firashin wahid, abinda asali duk mutum zai kwanciya ya kwanta tare da mata te, ko da ba a komi kuma. Wannan yana daga cikin mai tamamul ishrati, cikar zamantakewa ta gari tsakaninka da matarka. To idan ka kaurace mata, kauracewa ta yi amfani, to sai a koma daidai. Wata kuma kauracewa ba ta yi mata, don ma kahin ka kaurace mata ta kaurace ma. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Ta ce biki, ka ce ba a zuwa, kawai sai ta kaurace ma. To kaga yanzu wa'azi ɗaya za ka yi, idan ta gyaru shikenan, in ba ta gyaru ba to sai ka yi makala kauracewa ta biyu, ba magana tare da ita, ba magana wani ihsani naka zuwa gare ta da sauransu. Amma wancan kauracewa dama ta ɗau iska ta kaurace maka. In wannan kauracewa wanda muka wadi bata yi ba, sai ka tashi zuwa ga mataki na gaba. Wani mataki? Allah ya ce wadribuhunna, ku buge su. Wannan lamirin niswa ne, wadribuhunna, ku buge su. Sai malamai suka ce wa hadhihi almartaba, wannan mataki na bugu, la yaljau ilaiha illa idza tayaqqana az-zawj, ko la yaljau ilaiha, miji bai komawa zuwa ga wannan mataki na bugu illa idza tayaqqana min fa'idatiha, sai in fa an san akwai fa'ida. In ba fa'idar bugu kakka buga. Kamar yaya? Akwai da ta yi ƙarfinta wallahi. Ana ba mu labarin wani ango, ba a daɗe ko aihuwar farko mata ce ba ta yi ba, sai suka samu matsala, sai ya buge ta, ai sai tattare hanya da kyar an ka karɓo shi. Da ya hita ce ya sake ta, a dole ba matsala. Ya ce amma idza alima anna la fa'idata min ad-darb, in an gano ba fa'idar bugu, fala yanjau ilayhi, to kai ya buga. In ka gano ba fa'idar bugu, kakka bugu, kakka buga. Sai malaman suka ce walid darbi dawabit, bugun nan ba haka kawai ake yin shi ba, a yana da ka'idodi. Dama ai duk bugu yana da ka'idodi. Ka je gidan dambe ka gani, akwai ka'idodi na bugu ko babu? Haka masu karet akwai ka'idodi na bugu. Da haka ba haka kawai ake bugu ba, ko a makaranta akwai ka'idodi na bugu, sai malamin da bai san su ba. To in za ka bugun matarka akwai ka'idodi. Ka'ida ta farko, an yakuna darba ta'dibin la darba lintiqam. Bugun da za ka yi mata bugu ne na ladabtawa, ba bugun da kake maɓarawo ne ba. Zai an ce an gama ɓarawon waya ko ɓarawon mashin, ya kake gani? Ta ko ina bugun shi aka yi.
To bugun da za ka yi ma matarka bugu ne na mi? Na ladabtarwa, ba na ramuwa ba. Sharadi na biyu, alla yatruka ahatan fi jasdiha, kada bugun ya bar miki a jikinta, kai ya bar kowane miki a jikinta. Shi yasa sai ka san wurin bugu. Ina ne wurin bugu? Masana sun ce ga mazauna. In kana iya nan ne zaka zane ta, samu bulalarka ga mazauna, saboda wurin baya san dalle. Kuma ko yana yi, in ta zo gida ta ce ka buge ta, kace ƙarya na, tana gwadi ce ina ya buge ki, ba ta gwadi ko. Wa ana yuksira azman, kada wannan bugu ya karya kashi, wala yasilu daman, kaka zuba mata da jini. Wa Allah ya kunu fi mawadi jamalil mar'a, kuma duk inda ka ga nan ne wurin kyawun kaka buga, don kaka bugi huska, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa yu'lima, amma bugun sai ya zo da radadi, ba wai kamar yadda wasu ka cewa wai ka dan samu wani dan ko rigarka ka dan, a'a, wannan ba shi ba ne, sai bugun ya zo da radadi. Lalle sai ya ga da radadi. Wa illa mal fa'idatu minhu, in ba radadi to ina fa'ida? Wanda kai ma wa'azi bata jiya ba, kace Allah ya ce, manzo Allah ya ce, bata jiya ba, ka kaurace mata bata jiya ba, sai aka ce wai bugun da ake yi kai mata hurjin musa. Ba wani hurjin musa, bugawa za kai kuma ta ji radadin. Fal qasdu min ad-darbi huwa at-taqwim, abin da amunu bugun a daidaita ta, wala yakunu illa idza ahdatha alam, kuma ba a daidaitawa sai mi? Sai an ji radadi. Duk yaron da ka buga bai ji zahi ba, gobe zai iya sake abin da yayi. Amma in ya ji zahi da an ce bari, sai ya ce na bari, saboda ya tuna jiya. To ita ma matar haka ne. Sai aka ce to idan ka buge ta sai ka yi mata miki ko ka karya mata kashi, in ka kai ga wani alkali sai ka biya diya. Imam Muslim ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba, cikin hudubarsa sai ya ambaci mata, yayi musu wa'azi, sai kuma yake cewa ila ma yajlidu ahadukum ra'atahu, saboda me ɗayan ku zai bulale matarsa jaldal ama, irin bulalar da aka yi ma baiwa, ko jaldal abdi a wata ruwaya, bulalar da ake ma bawa, wala allahu yudaji'uha min akhir yawmihi, ya bata kashi da sahe, da maraice shawarsa ta koro shi kuma ya fara lallabenta. Kaga babu kumiya kenan. Don haka bugun da za a yi ba bugu ne mai tsanani ba, amma dai lalle ya yi wadda wato ainihin raɗaɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku bugi bayan Allah mata. Sai Umar ya ce ya Rasulallah, matan mu suna muna taurin kai. Sai manzo Allah ya ce to ku buga. Kawai sai aka samu samari sabbin aure suna taba matansu kashi, da zai musu ba daidai ba sai su buga. Sai ga mata sun zo gidan manzon Allah da yawa. Duk wanda aka tambaya lafiya, ta ce mijina ka bani kashi, ni kawo ƙara ce gidan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce duk mazan da ka bugun matansu, ka yawan bugun matansu, ula'ika laisu bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zababbi daga cikin ku ba. Zababbe kan bai kan ba mata ce kashi ko yaushe. Ba wai manufa ka ba da kashin ba, bale ka ce kullum sai ka ba da kashi. Manufa a gyaru din, in an gyaru shikenan. Ko ga malami na makaranta ya kamata ya ɗauki wannan darasi. Akwai malaman da kullum manufarsu su buga, wasu malaman manufarsu su ladabtar, don haka sai ka ga yayi sati bai bigi ɗalibi ba. Haka kuma in mutum zai bugun mata ta ya nisanci huska. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda Hakim ibn Muawiya al-Quraishi ya ruwaito daga babansa, ya ce ya Rasulallah, me ya haƙƙin matar ɗayan mu gare shi? Sai ya ce ka ci ka bata abinci in ka samu, in kai ka ci ka bata, ka tufatar da ita lokacin da ka yi naka tufafin, sannan kada ka bugi fuskarta, kar ka munana ta, kar ka ƙaurace mata sai a cikin ɗaki. Amma a wannan zamani namu, labari marar daɗi ya yi yawa dangane da maƙiya musulunci, cewa wai addinin musulunci yana cin zarafin mace. Gashi ba Allah ya saukar da aya daga sama wai wadribuhunna, ku buge su. Don haka su iya ƙoƙarin su suna ƙoƙarin kare haƙƙin mata. Akwai waɗanda ake kira mustashrikin. Su waye al-mustashriqun?
Waɗanda za su zo kahirai ne, amma su karanci addinin Musulunci, su iya Alƙur'ani, su hardace shi, su hardace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ƙa'idodi na Larabci tare da su, ba wai don su amfani addinin ba, sai don su cutar da shi. Haka kai da baka karanci addini ba, in ka haɗu da su suka fara challenging da kai dangane da addini, sai su rinjaye ka. To waɗannan su ake kira mustashriqin. Sun fito suna nuna addinin Musulunci addini ne wanda ya zalunci mace. Suna ganin wannan wai ladabtarwar da Allah ya ce a yi ma mace wai mujarradu zulmin wa baghy, kawai zalunci ne. Allah kai mana kariya. Magana ta gaskiya, Musulunci ya zo ne domin ya gyara zamantakewarsa tsakanin maza zalla, tsakanin mata zalla, tsakanin maza da matan. Shi yasa shimfiɗa irin waɗannan dokoki waɗanda sun zama gwanin ban sha'awa. Sai ce wa kullu min tilkal wasa'il, duk waɗancan hanyoyin na bugu har zuwa bugu, wato ana yin su ne domin ladabtarwa. Ce wa ma'lumun anna darba iqamun ta'ziriyyu, shi bugun da an ka ce ayi, ana yin shi ne domin ladabtarwa. Wala yakunu al-iqabu illa ala khata'in. Kuma in an ce abu giwa ne saboda yayi, saboda mi? Saboda yayi daidai ko yayi ba daidai ba? Yayi ba daidai ba. To ta yi ba daidai ba, sai an ka ce a buge ta. Ku ko sai kuka ce Musulunci ya zalunce ta. To kenan mi kuke nufi? A barta akan ba daidai ba ta yi ta yi, ƙarshe jama'a ta su kyamace ta, ta koma ma Allah ya sa ta wuta? Ashe ke inda kina da hankali, waɗannan mutane wallahi ba masoyinki ba ne. Wasu bayan Allah, wani bawan Allah kai yana cikin gona yana aiki da yaron shi, yaron ɗan shekara 10 sha wani abu haka, bai kai 18 ba. Sai ga wasu Turawa sun biyo, sai suka tsaya, suka ce, "Wannan yaron ba?" Ya ce, "Ɗana ne." "To mun ga kana sa shi aiki, shekarar shi nawa?" Ce, "Shekarar shi 13." Ce, "A wannan ba daidai ba ne, zalunci. Shekara 13 wanda age kana sa shi aiki, don haka daina daga yau." Suka shiga mota za su tahiya, sai ya ce, "Kai, ku tsaya." Suka dawo. Ce, "Hau mota ka bi su, in ka cika shekara 18 su dawo min da kai." To yana ciyar da abi ne kuce, kuma ba zai sa shi aiki ba, wai bai kai ka'ida ba. Haka wannan shirme ne suka yi. Kuma idan ka koma duniyar Turawa za ka gane wannan ƙarya ne, domin an gano a Amerika a shekarar 1987, a Amerika an samu kaso 79 cikin 100 masu bugun matansu cikin mazan Amerika. Kenan kaso nawa ba ya ba matan shi kashi? Na 21. Kaso 79 cikin 100 duk suna ba matansu kashi. Haka kuma jarida ta zo da wannan shine Jaridatul Qabas. Haka kuma Almaniya, Germany kenan, an samu 100% na maza suna ba matansu kashi. Wannan bincike an yi shi 1998 a wata jarida da ake kira Jaridatul Ra'ayi. A Faransa, uwa uba, an samu sama da mace miliyan 1 tana koke na kashin da mazan suka ba su. To bar magana Amerika da Germany da Faransa, mu dawo nan kudancin Najeriya, suna ba matan su kashi ko ba su ba su? Ga suna ana yada yawa a YouTube, mata aure mijin tana ba ta kashi, amma duk ba a ga wannan ba. Su dai matsalar su addinin Musulunci. Lokaci yayi? Subhanallah. A gaskiya tambayoyi sai gobe. Bari mu sa wannan, sai bar tambayoyin mu sai gobe. Wannan nushuzun da ake magana, taurin kai, ya kasu kashi biyu. Kamar yadda mata suke akwai 'yan taurin kai a cikinsu, mazan ma akwai 'yan taurin kai a cikinsu. To mun ji na mata da yadda ake magance shi. Matar da take ma taurin kai, Allah ya ce kai mata wa'azi, in ta jiya walillahi alhamdu. Idan bata ji wa'azin ba, sai ka kaurace mata. In kauracewa ya zamo darasi gare ta, tabbari, walillahi alhamdu. In hakan bata faru ba, sai ka bata kashi, kuma kashin ka da ya sami ki. Wannan shine tsari na addinin Musulunci. Amma taurin kan namiji zuwa ga mata ta shine matar ta ga mijin yana bijire mata. Saboda mi? Ko dai watakila tana da yawan shekaru, ko kuma ba ta da lafiya, ko wani abu da ya kama da wannan. To a irin wannan lokaci kar ta ja aji, in ta ja ajin kacewa zai yi.
Ke daɗe tare da shi, kuma yanzu ya auro ta 'yan matashiya, hankalin shi yana wurinta. Sai ki ce yadda zai ji da wannan matashiyar haka zai ji da ke. Ke ga baki ma kanki adalci ba. Sai ki ga ya fara yi miki ɗaukar kai. To yanzu me ya kamata ki? Ba ɗaukar kan zaki ba, ba jidali ba, a dawowa za a yi sai a kalli mi Allah madaukakin sarki ya ce. Abin da ya bisa ni ce ɗazu baki ma kanki adalci ba. Ko ke a gidanki, misali mamanki da ta aurar da ke shekara 10, kina da wata dara a ɗakinki, a lokacin da an so miki ita ta kai 30,000, kuma ta shekara 2 tare da ke. Sai mamanki ta kira ki ta waya ta ce akwai wata dara da na sai miki naira 3,000, ba aiko miki ita ba, amma za a aiko miki. Don Allah, wace ce kike buƙatar gani, wannan ta 30,000 da ta shekara tare da ke ko ta 3,000 da za a aiko miki? Ta 3,000 kina zumuɗin ganinta, kila ma sai ke ta buga waya ko ki ta aike, don Allah mama a aiko min. To me yasa ta yi wannan da take tare da ke bata hita ba? Me yasa kike zumuɗin ki ga waccan daren? Saboda kawai sabunci. To ya shekara 10 ko 20 tare da ke ko 30, an ɗan fara tahiya, sai gashi kawai an wanke mai yan budurwa an kawo mai. Sai ki ce wai yadda zai kallon ki haka zai kallon ta. Don Allah ke adalci. Yadda yake shigowa gida lokacin da ya aure abin nan, yadda yake shigowa gida domin ya ganta, haka zai shigo gida domin ya ganki. Baki daidai ba. To in ki ga yana bijire miki, don Allah zauna a yi sulhu. Shine abin da ake kira nushuz na ɗa namiji. Ba irin naki na ba, shi yake mallaki ke yanzu kuma wato daga wurin shi matsalar ta taso. Don haka mi za a yi? Sulhu. Shine Allah ya ce wa ene mu wa in menene wa in imra'an ko wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Idan wata mace ta ji tsoron mijinta zai mata taurin kai ko kuma ya bijire mata, to babu laihi su zauna su yi sulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta faru da shi, matarsa Sauda, lokacin da ya auro Aisha aka kawo ta, don an fara auren Aisha kahin Sauda, sai Sauda ta tare kahin Aisha. To ana kawo Aisha ga ta ƴan matashiya ta, ga Sauda kuma an kwana biyu. To sai ta ga kamar manzon Allah ya fi karkata a can, sai ta ce ya Rasulullah, fata na in mutu a ƙarƙashin igiya aurenka, don girman Allah mu zauna mu yi sulhu, kakka sake ni, na ba da ini na ga Aisha. Manzon Allah ya karɓa. Don haka ya kamata ki tsaya ki tunanin waɗannan. Ke shekara 30 ko 40 tare da shi, ya auro ƴan matashiya, kiga akwai farik sinni, wato bambanci na shekara, da ki matsa a sake ki, ya kamata ki yi haƙuri ki sulhu da mijinki. Dan wannan abin da kike gani ki yi haƙuri da shi, ɓoye Allah. In kin matsa an ka sake ki, don Allah ina zaki? Kila yaranki sun yi bakwai, in ki bar su gidan za su walakanta, in ki tayi da su can baki iya ciyar da su. Sannan kuma in ki tayi da su gidan, da Allah ɗaki nawa ki yi da su? Sai ki wahala mahaifinki, kuma aikin ya zama mai biyu. Kila ma lokacin da yake dan shigowa gida ya shakata sai ya daina zuwa. Akwai wani bawan Allah jiya jiya ya zo ya sami mijin ƙauna ce da ta yi yaji, ta yi gida, ta yi nushuz, sai ya same ta ce don girman Allah ka yi haƙuri ka mai da ƙaunata, amma don Allah ka faɗa mata. Ya ce lahiya don abokina? Ya ce wallahi ta tare mu wuri, ubansa ya rasu. So sai ki zo ki tare mai wuri, kuma nan ana ciyar da ke, can ba lalle ba ne a ciyar da ke yadda ke ga buƙata. Za ki iya ciyar da kanki, zo ki fara tuye kwai da kwai da sauransu. Allah ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. In su yi muku biyayya, ku maza matan suka yi muku biyayya, don girman Allah kar ku nemi wata hanya ta daban da za ku mutuncin su. Inna Allah kana aliyan kabira. In kana ganin babba kake, kana da matsayi, kana da ɗaukaka, to Allah ya fi ka ɗaukaka. Don shi ulu ɗin shi kashi uku ne: uluwul manzil, uluwul shani, da kuma wato uluwul martaba. Duk Allah yana da waɗannan, ya fi ka ta ko'ina. Haka in ka ce wai don ka yi ƙarfin matar, ka yi ƙarfin iyayenta, don haka za ka gasa mata aya a hannu duk da tana maka biyayya, billahi lazi ka kira ka jira sakamakon Allah. Sai ka gani ko a gangan jikinka, ko a dukiyarka, ko a iyalinka. Haƙƙinta ne.
Haka ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wastausu bin nisa'i khairan fa inna ma hunna awanin indakum. Mata mataimakon ku ne, ba bayan ku ba ne. Kai ne shugaba a kamfanin da kuke, ita ce mataimakiya, su ko 'ya'yan su ne ma'aikatan kamfanin. Haka kason yake. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalik. Banda wannan taimakon da suka yi muku, ba ku mallaka komi da gare su, ba bayan ku ba ne. Illa yatina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha bayyananna. Sai Allah ya ce fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tunatarwa ne ina to sai.